بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi da za mu iya cewa darasi ne na ɗaya a cikin wannan littafi, wanda sabon littafi ne gashi nan, sharhu wato Alkaba'ir na Alhafiz Abi Abdullahi Muhammad bunu Ahmad bunu Usman Az-Zahabi, amma kuma sharhi ne li Fadilatu Sheikh Muhammad bunu Salih al-Usaimin, wanda ya yi masa sharhi. Ina son a gane yadda za mu tafi da karatun littafin, saboda akwai sharhu shuhu, abin nan, sharhin sharhi a cikinsa, amma sharhi ɗaya za mu ɗauka. Shi ne za ka ga duk shafin da ka buɗe akwai layi da ya ja. Abin da yake ƙasa da shi ba za mu shiga cikinsa ba, abin da yake sama shi za mu rinka karantawa. Yanzu kamar wannan, gashi ya sa alkabiratul ula, za a ga cewa ya ja wani layi baki haka, samansa rubutu ne, ƙasansa rubutu. To za mu yi amfani da saman ne ba ƙasan ba. Saboda haka idan mun zo, kada wani ya ce mun bar shi a wani daji, sai ka kula. An gane? Yawa, yanzu ya sa alkabiratul ula misali a shirku billah, sannan bayan ya sake jan layin sai ya sa alkabiratul ula a shirku. To wannan ba za mu shige shi ba, na ƙasan, na saman kawai za mu yi amfani da shi. Ina fata an fahimta. Ba kamar yadda muke karatun Riyadu Salihi na ba, a can duk gaba ɗaya muke tafiya da shi. Wannan za mu yi abin da ya shafi wannan ne. Ina fata dai an fahimci abin. So kafin mu shiga, mun tafi da tambayoyi da dama. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam wato imani. Me hukuncin ko me haƙƙin uwa akan 'yarta da take gidan miji? To ita dai uwa tana da haƙoƙi ko da ma 'yar tana gidan miji, sai dai kawai abin da ake kallo shine yanzu ta samu kanta cikin haƙoƙi biyu: akwai haƙƙin miji, akwai haƙƙin uwa, akwai kuma haƙƙi na uba. Sai dai dukkansu musulunci ya dunkule su akan cewa kowa za a ba shi haƙƙinsa ne, matuƙar haƙƙin nasa bai saba ma Allah ba. Idan haƙƙin ya saba ma Allah, to zai zamanto ba za a bi wannan haƙƙi ɗin ba. Amma dukkan biyayya da kyautatawa da girmamawa da mutuntawa da biyayya na abin da bai shafi saba ma Allah ba, to duka wannan za ta yi ma mahaifiya wannan biyayyar. Dama haƙƙin da ya shafi mahaifiya shine a mata biyayya, a kyautata mata. Hakanan shi ma uba, hakanan shi ma mijin, duka waɗannan haƙoƙin suna nan rataye da su. Sai dai akwai wani abu da wani lokaci iyaye mata suke ganin kamar haƙƙinsu ne, kuma ba haƙƙinsu ba ne. Ire-iren waɗannan ku shine ta yadda za ka ga uwa tana gidan mijinta, amma tana sarrafa 'yarta a ƙarƙashin mijinta da yadda take so. Ta ce ta zo su tafi gida za a yi suna, ta ce kawai ta zo za a je biki Kaduna, ko za a tafi biki a wata anguwa, ba sanin mijinta, kawai sai a ɗauke ta a zare ta a tafi. Wannan ba daidai ba ne, ba haƙƙin uwa ba ce wannan. Dole inda duk za a je To a tambayi mijin ya ba da izini, domin in bai ba da izini ba ta fita, to za ta shiga cikin la'ana na Ubangiji. Don haka kuma galibi iyaye mata su suka fi wannan, da sauran wasu mazaje da ba su damu da bin shari'a ba, sai su danka abin a hannun mata. Kaga uwa ta aika kawai yatta wai ta je, wai za a je biki, mijin bai sani ba, sai dai in ya dawo ya zo ya samu kawai ba ta nan. Wannan an rena shi kuma an nuna shi ba komai ba ne, ba daidai ba ne. Ire-iren waɗannan da dama za ka ga iyaye mata su suke sabbaba waɗannan abubuwa. Kuma a lokacin da miji zai yi magana, sai a cusa ma 'yar huɗubar cewa yana son ya raba ki ne da zumunci, yana so ya raba ki da 'yan uwanki ne. Wannan ko ba daidai ba ne, ha'inci ne, ba daidai ba ne. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka idan za a yi wannan, to ya zamanto cewa an yi magana da mijin. Kamar yadda wani uban shi ba yana da irin wannan, saboda uwar ke da tasarrufi da komai, kuma su ne suke da biki, kawai sai ya ce ta zo su tafi Kaduna ko Jos ko wani guri za a je biki, shi mijin bai ma sani ba. Akwai wata da aka zo ana ta bayani za a tafi aikin Makka, uban ne ya biya mata, ba a gaya wa mijin ba. Sai ta fita ta je wurin bita, amma dai mijin shi ba a gaya masa komai ba. To shine ana saura kwana 2 ko kwana 3 za a tafi, sai ta zo tana tambayan mu, wai tana ce mun ba a gaya wa mijinta ba kuma ba sa ma wata magana, saboda haka yanzu yaya za ta tafi aikin hajjin ne mijin bai sani ba koya. Na ce za ki iya zuwa, amma za ki sha duka a can, don ba ibada kuke ba, daga ki har babanki ba ibada kuke ba. Da haka yin ibada ce dole a gaya wa mijinki. Ba hankali. Wasu gaskiya sun haihu amma ba su kai su haihu ba, saboda su ma hankalinsu bai kai su haifa ba. To kaga in ka shiga hannunsu za ka sha wahala. Allah ya sauke. Wani ce muna roƙon Allah ya yi wa malam gafara, amin. Tambaya na shi ne, malam, dan Allah mene hukuncin sallar raka'a biyu da ake yi bayan sallar Juma'a? Sannan dole ne idan mutum zai yi sai ya gusa daga inda yake kafin ya yi, wato kafin ya yi sallan? Don Allah malam, muna son a faɗa, wato a faɗa mana falalarta. Ko ban faɗi falala ba, in suna ta ce a yi kawai ka yi. A sallah bayan raka'a biyu bayan Juma'a, bayan an yi sallar Juma'a, ko ya ga mutane suna yi ne ko ya ne dai oho. Lallai akwai hadisai ɗaya Imam Muslim ya ruwaito shi, manzo Allah yana cewa wato a bayan Juma'a wanda duk zai yi sallah, ya ce man kana musalliyan ba'dal juma'a falyusalli ba'daha arba'an. Idan ka dubi babul juma'a na Imamul Muslim, hadisi na 881, ya kawo wannan ruwayar, wanda zai yi sallah bayan Juma'a to ya sallaci huɗu, sai ya biyu ya sallama, ya sake biyu ya yi sallama. Sannan sai hadisin da Aisha ta yi magana cewa manzo Allah yana sallah raka'a biyu bayan Juma'a amma a gidansa, sai bayan ya fita daga masallaci ya je gidansa sai ya raka'a biyu. To sai waɗannan hadisan suka haɗu suka yi karaskiya, nan ya ce huɗu, sannan kuma baya yi a masallaci, kuma in ya je gida biyu yake yi. An gane? To sai malamai suka ce duk wanda zai yi a masallaci to huɗu zai yi, saboda ya yi biyu ya yi sallama, ya yi biyu ya yi sallama, in har za ka yi. Kuma ba za ka yi ba, to sai ka ɗauki wancan wanda duk ya je gida yake da jin zai yi, sai ya nafila raka'a biyu a gidan shi, domin annabi biyun yake a gida.
Ina fata an fahimta. Batun canza guri kuma wannan bai da wani nasi cewa in na yi sallah a nan sai na canza guri zan yi wata nafila. Wannan kawai wani kiyasi ne wanda wasu malamai suke da shi akan cewa duk inda ka tsaya kai sallah, ƙasar gurin za ta maka shaida ranar tashin alkiyama. Wannan kiyasin ne kawai ake ɗauka, sai ga mutum ya yi farilla a nan sai ya gusa can ya je, amma ba wanda ya ɗora masa sai ya yi haka. Wannan kiyasin kawai ake bi, kuma shi ma ba wai nasi ne ya tabbatar da shi ingantaccen abin nan ba. An gane? Yawa. Duk da cewa an samu cewa annabi yana da gurin da yake nafila a cikin masallaci, yana kuma da gurin da yake jan sallah. Wannan ya danganta. Cewa mu gaya maka falala kuma, to kuma mu faɗi falalar ba. Abinda dai muka sani shine ba inda bawa yake kaiwa kusa da Allah kamar in yayi sujjada. Na haka wannan falalar ta isa kadai. Na'am. Sai mai tambaya na ƙarshe yana cewa, malam, mijina kurma ne, idan mun yi faɗa sai ya ce in tafi gida, aure babu. In na ce meye yake nufi da in tafi gida, sai ya ce oho, in tafi gida, aure babu. Malam, ina so in fidda to ban gane wannan ba. Ina son in fita ne, ina tsammanin daga duhu. Yaya hukuncin aure na yake? In na gaya wa iyayena sai su ce babu doka a kansa. Bayan haka in yana buƙata na sai ya zo haka babu wasa, ni kuma sai in hana shi saboda sha'awata bai tashi ba. To fiye mushkila. To watakila dai ita tana ji idan shi kurma ne ko? Tunda kamar yadda ta faɗa mijinta kurma ne. To wannan matsala ce wacce ya kamata a yi mata dogon nazari. Abu na farko da za mu faɗi a kai shine cewa malamai sun tafi akan cewa kurma yana iya saki, ba baya saki ba. Amma suka ce sai idan ya tabbata baya iya magana. In ya tabbata baya iya magana kuma yana iya rubutu, to zai iya rubutu da saki. Idan kuma ya zama baya iya magana sannan kuma baya iya rubutu amma yana iya ishara, to zai yi saki da ishara. Kuma idan yi wannan to sakinsa ya afku, ba a buƙatar wani abu. Kamar yadda kowa ya saki shi ma haka sakinsa ya afku. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. To yanzu anan ta nuna cewa ya ce mata ta tafi gida, kuma sai ya ce aure babu. An yi wannan har sau biyu. To dole ta ɗauki maganar ta je wajen waliyai. To matsalar da aka samu kuma shine ta je wajen waliyai, sai waliyai suka ce mata wai ba alƙalami a kansa, ba doka a kansa. To ba mu san wace doka ce babu ba a kansa, ta Allah ce babu a kansa ko kuma tasu ce babu a kansa? Domin dokar Allah kam tana kansa. Da suka ce ba komai a kansa, sun yadda in yi jima'i da ita zai samu lada, kuma sun yadda aure take yi ba doka a kansa, kuma suka ba shi aure. Ai kurma ba hauka ba ne, hauka ce aka ce babu alƙalami a kansa. Da wanda yake bacci da yaro ƙanƙani, su ne annabi ƙarara ya fito salasa, su uku ne babu alƙalami a kansu. Amma su ce wai babu doka a kansa, wannan jahilci ne gaskiya. Jahilci ne, ba addini ba ne. Abinda shari'ar Allah ta sani shine akwai doka akan kurma. Dan ma in mun buɗe wasu babi Na maganar kurma da wanda aka haife shi kurma ne shi, bai ma taba ji ba tun da yake, ya za a yi addini? Amma shari'a ba ta ƙyale shi ba, ta faɗi yadda zai yi addini don akwai doka a kansa. Don haka in ba su sani ba, su daina hukuncin da ba su sani ba. Wannan shine. Kuma galibi dama akwai masu aron riguna suna sawa, sai su saka riga ba tasu ba, wanda kuma daga an gansu za a gane rigar ba tasu ba ce. Malanta ba za ka ɗauki aron rigar ta ka sama kanka ba kuma ba ka santa ba, saboda ilimi ba wasa ba ne. Ina son ku gane, duk wanda ya ƙarya shi za a ƙare shi. Haka ne? Saboda ba a ƙaryarsa. Gara ma kuɗi za ka iya yin ƙaryarsa, tunda mun ga ana aron mota a je kuma a babban ƙare, kafin a gano ka shikenan ka mai da motar. Amma ilimi, in yau za a zo a titsiye ka, gobe ma a titsiye ka, babu ilimi sai an gane babu. Haka ne ko ba haka ba? To, ta wani rabaran ne da aka haɗa mu program a rediyo, za a tambaye ni, za a tambaye shi. To shi ya zo da littafinsa, so ni kuma na zo na zauna haka kawai. Saboda haka in an tambaya sai ya yi ƙoƙarin buɗewa, ya buɗe, ya buɗe, sai ya samo ayar da zai yi magana a kai. To sai ga duk inda aka dawo kai na sai an tsaida ni. To bayan mun fito sai ke cewa kowane irin abu ne haka ne. Na ce masa yadda ka gan mun nan haka muke wallahi. Yawa. Ah, to in ba haka ba ta za a yi kaje ka zauna a rediyo, mutumin da yake Borno, mutumin da yake Bauchi, mutumin da yake ko ina ya rinka bugo maka waya yana tambaya, baka san me zai tambaya ba. In ba karatu kake ba zai yiwu ne? Ai ba zai yiwu ba. To wasu suna aron riga ya sa, yanzu kaga wannan aron riga yayi da yake cewa kurma ba shi da doka a kansa, da waye magana ba doka a kansa? Malam, ka yi haƙuri, akwai doka akan kurma. Na Allah ka yi haƙuri. Eh, don kurma in ya bauta ma Allah zai shiga aljanna. Yawa. Kuma ko a dokokin duniya misali, ba na Allah ba, haka kawai yanzu kurma sai ya zo nan sai ya cinna wuta a guri, shikenan sai 'yan sanda su ƙyale shi, ba doka a kansa. Ta duniyar ma kenan ba za a yadda ba akwai. To wannan shawara nake badawa, idan tana ji na, a sake mai da matsalar wajen waliyanta. Sannan kuma gaskiya su kuma su sa malami a ciki domin a saba mata mafita. Don kaga ta yi furucin ya ce aure babu har sau biyu, to kaga akwai matsala. Wanda duk kuma ya ce babu aure, to yana nufin ya yi saki. Don haka dole a tsaya a kalli matsalar. Ina ba da shawara ne. To sa'an kuma ta sani cewa idan har an je an daidaita an dawo da ita misali, to ba maganar cewa mijinta ya neme ta ta ce sha'awar ta bai motsa ba, don haka ba za ta yadda ba. Wannan kuma laifi ne a wurin Allah. Ko tana da sha'awa ko ba ta da sha'awa, mijinta yana da haƙƙi a kanta ya sadu da ita. Wannan shine gaskiyar magana. So za mu shiga karatunmu. To amma kafin mu shiga karatu, muna jajanta ma mutanen da asara ta same su akan wannan zanga-zanga ɗin da aka yi. Don na ji kamar an ce a nan garin ma akwai wanda motocinsu sun yi tafiya, ban dai tabbatar ba, amma an ce an ƙona musu motoci. To wannan muna kira ko kuma muna jajanta musu, Allah mayar musu da abin da suka rasa. Shi yasa kullum ake jin cewa malamai suna cewa ba su ga zanga-zanga ba, amma na ga kamar wasu suna ƙalubalantar ma malaman akan haka. Shi addini yana da wasu ƙa'idoji nasa, musamman idan ka dubi usuli, yana cewa jalbul mafasid ko daf'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Wato idan kana son wani abu ya faru na gyara, kuma sai ka ƙaddamar da wani abu, to ka fara gabatar da ɓangaren ɓarna kafin ka kalli abin da kake son ka yi. Yanzu misali zan bada. Ƙur'ani cewa ya yi, "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah." Kada ku zagi waɗanda suke bauta ma wani Allah ba Allah ba. Kar ku zagi allolinsu. Mutum yana bautar gunki, bai kamata ka zagi gunkin ba.
Amma idan ka kama gunkin nan ka kakkarya shi, a shari'ar Allah za a ce ka yi laifi? Misali, ai ba ka yi laifi ba ko? To amma zagin gunkinsa, barnar da za ta jawo ta fi gyaran da kake son ka yi. Domin idan ka zagi gunkinsa yana bauta masa, shi kuma in ya tashi Allahnka da kake bauta ma zai zaga. Haka ne? To barnar da ka ja yanzu wanne ne tafi? Kai ka zagi katako, shi kuma ya zagi Allah. To yanzu gyaran kan nan ya kamata ka haƙura da shi? Tambayar ku nake. Ya kamata ka haƙura da shi. So masu yin zanga-zanga misali, kafin a ce sun fita, to su tuna ɓarnar da za ta iya biyowa baya kuma me zai faru. Ko yanzu don Allah kowa bai gane ɓarnar ba da aka yi? Ba a gane ba? Amma suna son ne a sauke wane ne? SARS ko? Ni SARS ɗin ma ban daɗe ma da jin sunansu ba aka fara wannan abin. Ni ban san ma suna nan ba wallahi. To amma ka ga yanzu mutumin da yake nan Gombe motarsa ta tafi an ƙona. Mutumin da yake Kaduna watakila motarsa ta je an ƙona. Wanda yake Kano. Sannan an rasa rayuka. Watakila idan mutum ɗaya ne da a kansa suke yi don an kashe shi ko an kama shi, a kansa suke yi misali. To yanzu an rasa rai 60 da wani abu. Wannan gyara ne? To ire-iren waɗannan abubuwa shi musulunci yake kalla kafin ya ce. Shi yasa kullum shi addini ya fi ka hangen nesa. Kai ɗan hankalinka guntu ne, yanzu sai ka fara wasu maganganun da ba su kenan ba. So shi yasa za ka ji wasu malaman suna cewa su ba su san da zanga-zanga ba kuma babu ita ma a addini, saboda ɓarnar da za ta iya jawowa. Yanzu misali idan kai ihu a nan, ihun da za ka yi, ka ce kana son a zo a raka ka ne, za a je a rusa signboard akan cross. To masu bin ka suna da yawa, saboda a cikin mabiyan kan nan dukkan su ka yadda masu hankali ne? Marasa hankali su suka fi yawa a ciki. Don haka kafin a isa a tumɓuke signboard ɗin, wani zai fara ɗiban kayan wani a nan. To wanda aka ɗibi kayansa shi kuma me ya nasa laifin? To irin waɗannan matsalolin su ake hanga kullum. Sai malamai su ce su ba su gani ba, saboda ganin abin da zai je ya biyo baya. So muna jajanta ma waɗanda suka yi asara, musamman na nan Gombe da sauran waɗanda suka yi asara ba su jiyo ba su gani ba. Na biyu, muna kira kuma ga gwamnati da ta biya diya. Saboda waɗannan bai kamata su yi asara a banza ba. Bai kamata su yi asara a banza ba. Gwamnati ta biya diya na waɗanda suka yi asara. Saboda wannan shine kuma abin da su kuma zai kwantar musu da rai, kuma shine abin da zai ba su nutsuwa, kuma shine abin da zai sa su ko da sun samu dama ba za su yi ramuwar gayya ba. Gwamnati ta kula da wannan. Wannan shine. To sannan banda wannan kuma sai kira ita ga gwamnatin kanta. Dole mu yi mata magana. Kuma dole a gaya ma gwamnati gaskiya, ko suna so ko ba sa so. Dole a gaya musu gaskiya. Duk tsananin da yake faruwa a ƙasar nan, ya kamata su samu hanyoyin da za su bi su warware waɗannan al'amura. Domin abin da muke kallo shine su suna jin daɗi, amma talakawan nan ba sa jin daɗi. Na sha faɗi ga waɗanda suke saurare na a shirin Ka San Addinin Kan nan. Ni ma yanzu ba zan iya tuno wani program da na yi wanda na san na ɗauki kusan sati 2 ina magana a kansa, a kan matasa. Lokacin da na yi maganganu a kan koyon sana'a, na faɗa, na ce ma gwamnati ta kula da abin da nake faɗa. Ba ni za a kula ba, tun da ni suna na gardi a gurinsu. Ni ba ni za a kalla ba, amma a kalli abin da nake faɗin nan. Na faɗa a lokacin na ce matasan nan da suka rasa abubuwa guda uku a ƙasar nan, to gaskiya bom ne wanda aka sa masa lokaci, kuma in lokacin yayi zai tashi. Na faɗa wallahi. Amma haka aka yi watsi da ni. Ko comment ba wanda yake yi, saboda mu ana ɗaukar maganganunmu kawai na wasu mutane ne antisocial.
Haka ake kallon mu. Sai ɗaiɗai daga cikin mutane, ballantana ma masu mulki, duk inda kai magana a kansu, kila su samu wani suna su manna maka, su ce ko ɗan adawa ne, ko kana da tsaurin ra'ayi, ko kuma dai a'a shi kullum. To, ka tara matasa sun rasa abubuwa guda uku. Duk inda aka rasa abu uku, to komai zai iya faruwa. Abu na farko, in an rasa ilimi, kuma ilimi ya shiga sangartarsa shi ma. Don haka matasa ba a wadata su da ilimin da ya kamata ba. Na biyu, idan suka rasa addini, kuma gwamnati ƙarara take fata ba ruwanta da addini, ƙarara a fili ake cewa ba ruwansu da addini. Addini nan tsarin waye ne kam? Tsarin Allah ne daga saman bakwai. Duk abin da kake ji a duniya ya fi ka saninsa shi addinin, kuma ya fi ka tsare mutuncin ɗan adam, kuma duk abin da zai baka wahala, addinin ya fi komai kare maka shi. Sun ce ba ruwansu. Na uku shine sana'a. Duk wanda ya zauna bai da ilimi, bai da addini, tarbiyya irin ta addini ya rasa, kuma ba shi da sana'a, to in ka ce ya zo a kunna wuta a nan zai shiga. Wannan shine abin da yake faruwa. Na huɗu, abin da gwamnati ya kamata ta yi shine ta yi adalci wajen raba tattalin arzikin ƙasar nan. Tun da ƙasar akwai kudu, akwai arewa, akwai gabar, akwai yamma. Ana cewa akwai arewa maso gabas, akwai arewa maso yamma, akwai kudu, akwai kuma kudu maso yamma ne ko maso ina ne duka. Kuma kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi akan arzikin ƙasar nan. Ya kamata idan za a yi rabon arziki a yi adalci a ciki. Gwamnati ta tsaya ta yi adalci, domin idan ba ta yi adalci ba, to wannan shi yake harzuƙa zukatan wasu mutane. Ban sani ba yanzu irin wasu bidiyo da suke ta yawo. Wani ya nuna mun ga wata mota ana ɗiban awaki. Awakin nan daga ina suka fito? Me gwamnati za ta yi? Shi kenan ɗan arewa bai isa ya tafiya ba a cikin ƙasar? Gwamnati ta tsaya ta yi adalci tun da wuri wallahi. Idan ana so a yi maganin wannan fitinar, sai an tsaya an yi adalcin da duk ya kamata. Na ga kuma wasu mota, shi ma wani ya nuna mun, kunna mun yayi, da katako da komai ana ƙona su. Na gani, ban sani ba ko sun kuma sun gani. Daga ina motocin nan suke? Dukiya ce ake ƙonawa. Shi kenan gwamnati za ta zauna da naɗa hannu? In ba za a yi adalci ba, to komai fa zai iya faruwa. Adalci kuma shine maganin komai. Wannan shine gaskiyar magana. Naga kuma an nuna mun, wani ya kunna mun, shi ma ya nuna mun. Wani yana faɗa yana cewa abin da yake faruwa kenan a Filato, ana ɗiban, an fasa wasu ɗakuna, ana ɗiban abinci. Ban sani ba ko wasu sun gani. To ba ni kaɗai ne na gani ba, ni ban ma gani ba, tunda ni ba na shiga irin waɗannan abubuwa ma gaba ɗaya. Wani ne yake kunna yana nuna mu. To yanzu tsakani da Allah, gwamnatocin jihohi, tsakani da Allah, ba ku ji program ɗin da muka yi ta yi ba lokacin corona tun ma ba a fita? Don Allah ba za ku ba da shaida ba mun yi ta kiraye-kiraye a ba mu talakawa tallafi? Ba za ku ba da shaida ba? Yanzu don Allah ba ku san mun yi wannan ba? Ba ku sani ba? Har hadisin wadda ta tsare kuliya ta hana ta abinci sai da muka kawo. Cewa ta mutu ba a bata abinci ba kuliyar, manzon Allah ya ce tana wuta. Muna jin tsoron ka killace mutane baka ba su abincin nan ba. Mun yi wannan maganganu. Wasu malamai sun mana raddi a lokacin, sun ce mun cika zafin kai. Gaba da gaba malami ya tsare ni yake wannan maganar. Muna da zafin kai, muna gaya ma gwamnati kaza da kaza da kaza. Gaba da gaba suka mu. Sai mu kusan kalubalen ba ma daga wajen wasu malamai ma kalubalen muke fuskanta, ba ma daga gwamnatin ba tukunna. To An ba da wannan taimakon, watakila taimakon nan daga ƙasar waje, wanda shi bai san damuwarka ba, shi ne yake iya ba da taimako. An zo duk corona nan da aka yi da wannan bala'in yunwar, aka girki abincin nan aka ƙi a ba ma talakawa. Wani irin imani kake da shi, gwamna? Ka gaya mun tausayin da kake da shi. Kuma me yasa Allah ba zai fallashe ka ba? Tukuna ma wallahi tallahi sai an je lahira, wallahi sai an je lahira. Kuma duk abin da za ku yi wallahi sai ku yi, amma sai mun faɗa, ba tausayi, babu imani wallahi. Wallahi babu tausayin talaka. Wannan ita ce gaskiyar magana. An ɓalle yanzu gashi nan. Na faɗa a wancan lokacin, wata wajen 5 ko 6 nan baya, na ce kada ku yi garaje gwamnatoci, a kai lokacin da talaka zai fito ya ce ba zai ji maganar ka ba. In an kai wannan matsayin, matsala ce. Yanzu an balle a can Plateau, a wani gurin ma ina jin an balle. To, akwai a Kaduna yanzu sun fara cewa wai akwai guba a cikin abincin. Da haka in wani ya ci, to a dawo musu da shi kenan ko yaya? To ni babbar matsalar ma shine abincin nan fa ba kai ka saye shi ba, taimako ne aka kawo dan al'ummarka. Yanzu dan Allah dan Annabi mu gaya mu kanmu gaskiya, bai isa ma gwamnatin tarayya, kai da Allah kamar shiru, bai isa ma gwamnatin tarayya abun kunya ba? Bai isa ma gwamnatin tarayya abun kunya ba a ce talakawanta ne suke wawar abinci? Talakawanta ana nunawa a duniya wannan posting ɗin da ake, bai isa ma gwamnati abin kunya ba? Ka dubi cicirindon da aka yi a wannan bidiyo na Filato ɗin, ka kalli mutanen, har foton garin fa, ko ni kam ni kaɗai ne na gani. A ce talakawan Najeriya, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa, talakawansu ne suke wannan wawar buhun abinci. Ba abun kunya ba ne a gurinsu? Don Allah mu faɗi gaskiya. Me yasa suka ƙi su raba tunda suna jiran sai lokacin kamfen ɗinsu ya zo za su fito da shi ne a canza wa buhunan buhu? Ba haka suke yi ba? Sai a canza buhun a zo a sake muku wani yaudara na daban. To ka ji tsoron Allah yadda za ka gama da Allah, yadda za ka gama da Allah. Wannan al'ummar al'umma ce wacce Allah yake santa. Billahi lazi, manzan Allah ne ya yi addu'a, ya ce wanda duk ya jibinci al'amarin al'ummata da mulkinsa ya gana mata azaba, Allah ina roƙonka kai kuma ka gana masa, ka kutunta masa kai ma. Manzan Allah ne ya addu'a, ba mu ba ne. Saboda haka don me za a zo a yi irin wannan? Yanzu an fahimci haka. Kuma mu sake gaya ma gwamnati cewa idan fa bata ɗauki mataki ba, to hatsarin da yake bin wannan zai zama mutanen da ba su da gwamnati ko mutanen da ba gwamnati ba zai iya shafan su. Idan yanzu a wancan gurin an ɓalle store ɗin gwamnati an kwashe, to kada ka manta ɗan kasuwa da zai siyo kayan sai sa a store ya rufe, shi ma yana da barazana. Ina gaya muku ne, idan kun ɗauke mu gardawa ba mu san me muke ba, ya kamata ku san me ake ciki. Akwai implication da yake cikin wannan al'amari. Gwamnati ta ɗauki mataki da wuri, kuma waɗanda aka yi musu asara a biya su, a musu a biya diya. Wannan shine zai sa wani wai barazana ma yake cewa in an kawo budget na wata shekara shi ba zai sa hannu ba. Ina sanatocinmu suke mu? Ina suke? Me suke yi? Su ba za su iya tarewa su koma fadar shugaban ƙasa ba su ce sai ya yi adalci? Ba za su iya yi ba? Ya kamata su je su tsare shi su ce wallahi sai ka yi adalci. Saboda dukkanmu 'yan ƙasa ne kuma 'yan adam ne. Ai ba mu ci ma kowa ba kuma ba mu taka ma kowa ba. Don mai motocinmu don sun ɗauki kaya sun kai can za a ƙona? Saboda me? Bayan ma arziki muka kayi, ba tsiya ce muka kawo ba, arziki muka kawo, ko ba haka ba ne? To wannan musifa na wannan bala'i, ku talakawa maganinta da za ku yi, ku koma ku yi ta istighfari, ku daina zage-zage.
Wallahi tallahi ina gaya muku, idan ba Allah kuka koma ba ko, wallahi ba mai bin kadunku. Ba har ba dama ba ce ka je ka ɗauki sha'i'at, ƙarerayi, kai ta rubutu kana watsa a Facebook. Ba daidai ba ne wannan, ba zai fitar da kai ba. Jama'a talakawa, abin da zai fitar da ku shine ku tashi cikin dare ku yi nafila. Wannan bala'in Allah ya sauke shi. Akwai barazana a cikin al'amarin, da kudun da arewan akwai barazana, ina gaya muku. Amma ku tashi cikin dare ku yi nafila, kuma ku yawaita istighfari. Biyu kenan. Sannan ku daina jin haushin kanku. Uku, don kuna gaba da junanku, ku karan kanku kuna ƙin kanku da kanku. Ba ka son taimakon ɗan uwanka, ba ka son ɗan uwanka. Duk wannan kuna da shi. ‘Ya'ya uwarsu ɗaya ubansu ɗaya suna gaba, ba kwa son junanku. Da ya Allah zai so ku? Wallahi tallahi ku gyara. In ko ba haka ba ne, abin da nake faɗe muku kwanan baya na cewa waɗannan matasan suna gab da za su dawo bayi. Kana tsaye za a ce shiga mota, ina za ka je? A ce shiga kawai, sai inda aka yi da kai. Ba ka da addini, ba ka da ilimi, ba ka da sana'a, me ya rage maka? Dole ka zama bawa kawai. Saboda haka ku tsaya ku yi ta yi ma ƙasar nan addu'a. Ku tsaya ku yi addu'a, ku koma ku yi addu'a yadda ya kamata. Wannan shine kawai mafita. Kuma ku tuba daga zunuban da kuke aikatawa. Domin wannan shine kira da zami da magana da zami akan wannan. Za mu koma kan karatunmu cikin littafi. Muƙaddimar mai littafin guda biyu ce. Ban sani ba, ta farkon ba ta da wani abu wanda za mu iya abin nan, amma ta biyu ta mai sharhi ɗin za mu yi magana. Ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wala udwana illa ala zalimin. Ya ce babu shishigi da ƙetare iyaka sai akan azzalumai. Kaga duk wanda ya zalunci, to ya kamata a yi masa zalunci irin nasa. Amma wanda bai yi ba kuma, to ya kamata ya samu sanyi. Ba mu zalunci kowa ba, amma an kashe rayuka, an kuma ƙona dukiyoyi. Udwan ne wannan, ƙetare doka ne, zalunci ne. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Ya ce tsira da amincin Allah su tabbata a bisa shugabanmu Muhammad, sayyidul mursalin, wato shugaban manzanni, wa imamul muttaqin, kuma jagora na masu tsoron Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, tare da alayensa da sahabbansa, amincin Allah ya tabbata gare su. Amma ba ya ce bayan haka, fahadha kitabun, ya ce wannan littafi ne, ishara yake maka, wannan littafi ne, mustamilun, wanda ya tattaru ko ya tattaro, ala zikiri jumalin, a bisa ambaton wasu jumloli, fil kaba'ir, wato cikin manya-manyan zunubai, wal muharramat, da abubuwa da aka haramta manya, wal manhiyat, da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Wannan littafin ya tattaru akan waɗannan abubuwa. Akwai zunubai kaba'irai, akwai abubuwa na haram wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, akwai kuma abubuwa waɗanda suke Allah ya hana aikata su. Don haka Allah Tabaraka wa hanin ya zo a sunnar Manzan Allah Wal atharu an salafi salih, da abin da ya zo daga gurbi na asar na daga cikin magabata nagartattun bayin Allah. To waɗannan su ake kira kaba'ir, zunubai manya, laifuffuka manya, wanda Allah ya yi hani, manzan Allah ya yi hani, sunnar annabi ta yi hani, littafin Allah ya hana. Wa qad tadammana Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz, Allah ya tattara a cikin littafinsa mabuwayi da ɗaukaka cewa ya amince, Allah ya aminta, garanto ne shi, Allah ya yi garanti limanishtanabal kaba'ir, duk wanda ya nisanci kaba'irai, Allah ya yi garanti, ya ba da garanto, duk wanda ya nisanci manya-manyan zunubai, wal muharramat, da abubuwan da Allah ya haramta, ka nisance su, to Allah ya ba da garanti cewa an yukaffira anhu saga'ir, Allah ya ba da garanti zai kankare maka ƙanana. Duk wanda ya nisanci manyan zunubai, to Allah ya wajabta ma kansa, ya ce duk ƙananan zan yafe maka su inda ka nisanci manyan. Minas sayyi'ati, na daga munanan ayyuka, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah da ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan ma tunhauna anhu, abin da aka hane ku daga barin sau, kuka hannu da su, kuka nisance su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku wato kurakuranku, wa nudkhilkum, kuma za mu shigar da ku mudkhalan karima, mashiga mai daraja, mashiga mai mutunci, mashiga ta karamci, shine za a shigar da ku aljanna. To za ka ji waɗanne ne kaba'iran da in ka nesance su, Allah Tabaraka wa ta'ala ƙananan zunubanka duk zai yafe maka, duk zai wanke maka su. Za ka ji su idan mun buɗe babin littafin, zai yi magana a kansu. Faƙad takaffala Allah ta'ala, Allah ya ɗauki nauyin wannan bi hadha nas, da wannan nassin da muka karanta na in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya-manyan abin da muka hane ku, Allah ya ɗauki nauyin cewa zai yi gafara liman ijtuniba kaba'ir, ga wanda ya nisanci manya-manyan kaba'irai, an yudkhilahu aljanna, shine Allah zai shigar da shi aljanna. Wannan alkawari ne nawa? Na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa a ranar nake ce muku ya kamata mu yi kanmu wanka, mu tuba daga irin waɗannan ayyuka. Ƙananan zunubanmu ko ba mu tuba ba, Allah zai yafe su. Sannan akwai alkawari tabbatacce daga Allah na cewa za mu shige gidan aljanna ga dukkan mutumin da ya nisanci manya-manyan kaba'irai, ya nisance su. Wakala ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi, wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suka nisanci manya-manyan zunubai, wal fawahisha, da kuma alfasha. Sai ya ce wa idza ma ghadibuhum, idan wani abu ya fusatantar da su, yaghfiruna, suna yafiya. Wato sun nisanci manya-manyan zunubai, sun nisanci dukkan nau'in alfasha. Zunubi, duk abin da za ka aikata a baka zunubi, shi ake kira al'ithm, laifi. Fawahish lafazi ne wanda ya shafi lafazin wato alfasha, ko zina ko ludu. Waɗannan su ne suka fi fitowa akan alfasha. Sannan kuma wasu malamai suka ce duk maganganun da suke iya ƙarfafa wannan aikin ya afku, to su ma maganganun na alfasha ne. Ban sani ba ko an gane magana. Maganganu da suke ƙarfafa yadda za a yi a yi zina, ai sai da lallami. Shi sa wani malami ya ce mazinaci maƙaryaci ne. To duk ƙaryar da zai har ya sha kan mace, su karan kansu kalmomin ana kiransu alfasha, domin inda suke so suna son su isar da shi ne zuwa ga me? Zuwa ga alfashar da zai yi. An gane? Kenan yanzu zai zama akwai alfasha a aiki, akwai alfasha a me? A magana, akwai maganganun alfasha, akwai kuma ayyuka na alfasha.
Liwaɗi alfasha ne. Abinda zai kai a yi luɗu na magana alfasha ce, zina alfasha ce. An gane? Abinda zai kai na magana har a yadda a yi zinan su ma alfasha ce. Ko kuɗi ne, to kuɗin alfasha ne. Ko tafiya ce, to tafiyar ta alfasha ce. Ko maganganu ne, maganganun na alfasha ne. Duk abin da suka taimake ka har kai alfashar zina, to sunansu alfasha. An gane? Kamar yadda duk abin da ya taimake ka har ya shigo da kai masallaci sunansu ibada. Duk abin da kai na taku da magana da zuwa da duk abin da za ka yi, sunansu su kuma albirru, bin Allah ne. Ina fata an fahimta. Wakala ta'ala, Allah ya ce, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, waɗanda suka nesanci manya-manyan zunubai, wal fawahisha da alfasha, illa lamama, sai abin da ba za a rasa ba, su ne allamam. An gane? Allamam su ne abubuwan da suke afkuwa a mafi rinjayen lokaci bisa kuskure. Mutum motsi ya ji, ya waiwaya sai ya ga mace ce, to ya kawar da kai. Ko kuma ita matar ne ta ji motsi sai ta waiwaya ta ga namiji ne, to ta kawar da kai. Duk abin da aka ɗora wa namiji doka ya bi akan tsare wannan harkar, shi aka ɗora wa mace, ba su da bambanci. Kada wata mata ta ɗauka ita wai kallon namiji daidai ne a gunta. Ba daidai ba ne. Kada wani namiji ya ɗauka kallon wata mata daidai ne a gunsa, ba daidai ba ne. Dukkan su aya ɗaya ne, doka ce Allah ya kawo. Kullil mu'minina, ka gaya wa muminai maza, ya guddu min absarihim, su tsare daga idanuwansu, wa yahfazu furujahum, su tsare farjojinsu. Kaga idanu su daina kallon matan da ba nasu ba, su tsare farjinsu daga yin zina sai matansu. Sai Allah ya ce kullil mu'minati, a gaya wa muminai mata, yaghuddna min absarihinna, su tsare daga idanuwansu, su ma su rufe, su rintse, su daina kallon mazaje. Wa yahfazna furujahunna, su ma su tsare farjojinsu. Dokar ɗaya ne ko? Ko akwai bambanci? Ba bambanci. Saboda kada wata ta ɗaura niƙabinta ta bar idanunta kuma ta kallon namiji. Allah ya sani, ya alamu kha'inatal a'yun. Allah ya ce ni na san idanuwa mai munafurci. Duk idanun da take da munafurci na santa. Ko kana jin bai santa ba? Ya alamu kha'inatal a'yun, idanuwa mai ha'inci ni ne na santa, in ji Allah. Wa ma tukhfi sudur, da abin da ta ɓoye a ƙirjinta, a zuciyarta, Allah ya sani. Don haka ki ji tsoron Allah, baiwar Allah. In kin sa niƙabi, kar ki kalli kowane namiji, don shi bai gane ki ba. Ki ji tsoron Allah, kai ma ka ji tsoron Allah. Alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Sai allamam su ne wanda mutum bai sani ba, ba zato ba tsammani sai ya shigo masa. Kada ka ji ta wancan sahabin da aka yi wannan abin da ya faru, kada ka ɗauke shi ya zama maka dalili. Don wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce masa, komai ya Rasulallah na yi da mace illan nikah, saduwa ne kawai ba mu yi ba, amma duk ko ina a jikinta na taba. Aka ce masa illan lamama. To wallahi idan ka ɗauki wannan za ka daku a gurin Allah. A to garan gaya ma gaskiya ne, ka nesanci wannan. In kin ɗauki wannan kuma to za ki sha duka. Wannan ya wuce illan lamama. Ka ji ko? Yawwa. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, wasi'ul maghfira, mai yalwatacciyar gafara ne. Allah yana da gafara. A baya kayi ba cewa ne ka ce mun eh ba, a'a, kawai Ubangijinka ne wasi'ul maghfira, mai yalwatacciyar gafara ne. Ka tuba kawai, ka ce ka tuba, shikenan ka huta. Allah ya gafarta mana. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, as-salawatul khams, salloli biyar, wal jumu'ati ila al juma'a, da juma'a zuwa wata juma'ar, wa ramadanun ila Ramadan, da Ramadan zuwa wani Ramadan, Mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare abin da ke tsakaninsu. Kaji yanzu idan kai sallar azahar kafin ka iso la'asar, in kai wani laifi, to in kai sallar la'asar sai a wanke mashi. Idan kai da la'asar kafin magariba, to in kai magariba sai a wanke mashi. Amma fa ba kaba'ir ba, ƙananan zunubai. Yawa, shi yasa Annabi ya ce mukaffiratun lima bainahunna, kafara ce ga abin da ke tsakaninsu. To idan salloli biyar kullum haka suke, sai kuma aka ce maka to juma'a kuma zuwa wata juma'a, juma'ar da ta wuce idan ka yi wasu kurakurai, idan wannan juma'ar ta zo ka sallaci juma'a, su ma an yafe. Sai kuma Allah ya sake cirawa ya gaba, ya ce Ramadan na bara, duk kurakuran da ka samu a tsakanin watanni 10 ko 10 ko 11, yanzu idan Ramadan ya zo ka azumce shi, to an wanke na shekarar gaba ɗaya. Wannan in ka nisanci manya-manya, to yaushe za ka zauna da zunubi? Shi yasa a wancan satin na ce in ka ga musulmi a wuta, to albarkacin kafirai ya ci. Ba abin da ya haɗa ka da wuta, me ya haɗa ka da wuta? Wallahi inda za ka bi ƙa'ida, ba ruwanka da wuta. Ai Allah cewa la yasma'una hasisaha, ko tiririn wuta ba za ka ji ba in an tada alkiyama, tiririnta wallahi ba za ka ji ba. Ka tsaya ka bi Allah. Allah ya mana muwafaka. Idza jtunibatil kaba'ir, idan an nisanci manya manya, fa ta'ayyana alaina fahas anil kaba'ir. Dan haka sai ya bayyana mana cewa akwai kawar da kai ko bincike ko bayani akan manya manyan kaba'irai wanda ya kamata a gaya maka dan ka nisance su. Ma hiya, ya ce mecece ita? Likai ka san mecece ita, likai ya tajannaba hal muslimuna, domin musulmai su nisance ta. Domin in sun nisanci manya-manyan kaba'iran nan, kawai sun futa, an tsira, an gama. Fa wajadna ulama, sai muka samu malamai, rahimahumullahu ta'ala, Allah ya musu rahama, qad ikhtalafu, sun yi saɓani, fiha, a cikin kaba'iran, su nawa ne? Faƙila, a wani faɗin aka ce hiya sab'u, bakwai ne. Wahtajju bi qaulin nabi, amma sun kafa hujja ne da faɗin Annabi da ya ce ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci guda bakwai masu halakar da ɗan adam. Fa zakara minha, sai ya ambata daga cikin su ashirku billah, akwai shirka da Allah, ɗaya kenan. Wasihiru, da sihiri shine tsafi. Wa qatlun nafsi, da kashe rai, allati harrama Allahu illa bil haqq, wacce Allah ya haramta kashe ta sai dai da haƙƙi. Wa aklu malal yatimi, da cin dukiyar maraya. Wa aklur riba, da cin riba. Wa tawalli yawm zahafi, da gudu a filin dagar yaƙi. Wa qazafil muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yi wa muminai mata katangaggu ƙazafi. Ka ga mace kawai ta yi lullubi ta kama hanya, amma kai mata ƙazafi, mumina ce. Waɗannan su ne bakwai. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ya ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Kala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa hiya, zunuban nan kaba'ir, ila 70 aqrab minha ila sab', wato tafi kusa da a ce sun kai 70 da a ce bakwai ne. Annabi ya ce bakwai saboda su ne suka fi girma a cikinsu, amma sun kai 70. Wa sadaka ko wallahi Ibnu Abbas, mala ya ce Ibnu Abbas ya yi gaskiya. Wa amal hadisu, amma wannan hadisin fama fihi hasrul kaba'ir, shi abin da yake ciki an takaita ne, an takaita ambata maka kaba'ir din, takaita maka su akai. Wallazi yattajihu wa yaqumu alaihi dalil, abinda duk zaka fiskanta da kuma tsayar da dalili a kansa, anna man irtakaba shay'an min hadhihi al'azaim, wanda duk ya hau wani ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan zunubai, mimma fihi haddun, duk zunubin da yake da haddi, an yanke masa haddi, an gane, fi duniya, a wannan duniya, kal qatl, wato kamar kisa, wa zina, da zina, wa sariqa, da sata, waɗannan dukkansu wa ja'a fihi wa'idun fil akhirah, wanda wa'adi da barazanar da narkon azaba ya zo a kansa, min azabin, na daga azaba, au ghadabin, ko kuma Allah ya ce zai yi fushi da waɗanda suka yi abu kaza, Au tahdidin, ko kuma yayi musu alkawari da barazana zai yi azaba akan abu kaza. Au la'ana fa'ilahu, ko kuma Allah yayi la'ana akan wanda duk yayi kaza, Allah an ce shi. Ala lisani nabiyina Muhammad, a bisa fiskar annabi, a bisa harshen annabi sallallahu alaihi wa sallama, dukkan waɗannan nau'o'in zunubai fa innahu kabira, suna cikin kaba'irai ne. Kaga kenan ba za su takaita a bakwai din ba. Wala budda, babu makawa, min taslimi, daga miƙawa, anna ba'd al kaba'ir, cewa su karan kansu kaba'iran, akbaru min ba'd, sashi yafi wani sashin girma. Kaba'iran kansu wani girmansa yafi na wani. Ala tara, ya ce baka gani, annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, hadda shirka, ya ƙirga shirka billahi da Allah, hada Allah da wani, ya sanya ta minal kaba'ir, daga cikin kaba'irai. Ma anna murtakibahu, tare da cewa wanda duk ya aikata shirka, mukhalladun finnar, zai tabbata a wuta matuƙar dai bai tuba ba. Wala yughfaru lahu abadan, ba za a gafarta masa ba har abada. Amma kuma sai aka saka ta a cikin kaba'irai. An gane? Qala Allah ta'ala, Allah cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta ma wanda duk ya hada shi da wani, amma yana gafarta ma koma bayan wannan. To wannan ita ce muqaddimar da malam yayi, ya buɗe littafin yanzu. Dan haka yanzu mun kaddamar da littafin, darasi kuma zai ci gaba a cikinsa insha Allahu, ɗaya bayan ɗaya har zuwa waɗannan kaba'irai guda 70. A kansu ne aka yi littafin gaba ɗaya, wanda kuma ɗaya bayan ɗaya za mu ƙirga su. Wannan shine abin da muke da buƙata insha Allah. Allah kai mana jagora. Allah kai mana jagora. Amin.